Allah ya kira ni a waya, ya ce malam, na ce sannu, ya ce ni soja ne, ina aiki. Na ce to, kuma ni ban yi aure ba. Na ce to, ce malam da Allah ina so ka taimaka ka sama mun wata bazawara uwar marayu mai 'ya'ya kamar daga 5 isama. Na ce to, imani mataki mataki ne. Ha, yaro na ya burge ni. Na ce yaya aka yi haka? Ya ce ai na ji kayi wata huɗuba ne akan muhimmancin ɗaukan nauyin maraya da kulawa da maraya. Sannan abu na biyu malam, na wahala, na wahala, ni maraya ne a gidanmu, gidan riƙo an mun azaba. Allah ne ya kaddara har na samu matsayi, shi yasa na ce ni ku sakayya da zan yi da abin da Ubangiji ya mun, auren fari in samu mace bazawara da mijinta ya mutu ya bar mata 'ya'ya, in ɗauki yaran nan in kula da su, in taimake su don su ji daɗin kulawa da taimakawa. Kin ji matakin imani ko? Amma yanzu abin tambaya, me ya kai shi ya ce yana son ya auri macen da ta aihu 'ya'ya 4, 5? Mai albarka ce fa, kar ku ɗauka wai don kin haifi 'ya'ya 4, 5 wai kin ƙare ne da saura, wata ma ba a yi komai ba tukunna. Eh, akwai albarka yawa, amma dai saurayi ya fi son ya auri budurwa 'yar uwarsa. Ya ce wallahi wahalar da na sha ta sa na ce ni kuma sai na yi wa Allah wani ibada da zan yi sakayya akan abin da aka yi mun, bai in san saka Ubangiji ba, amma dai sai na nuna wa Allah lalle ni ma na san na ji daɗin an taimake ni. To kenan ashe akwai masu azaba. Ya ce malam labarin bai da daɗi na gaya ma abin da matar babana ta yi min. Ya dikko kenan, ya dikko, ya dikko, ya dikko, wala bel ɗin fa. Amma fa ba duka ya dikko ba. Yawwa, dan ni gaskiya na samu ya dikko mai daɗin sha'ani wallahi, ƙwarai da gaske. Akwai ya dikkon da ma ba za ka gane cewa ba ita ta haife ka ba, ma'ana kishiyar uwa kenan. Na nema masa wata ɗalibata, baiwa Allah ina tausaya mata da yaya. Na ce to ke Allah ya kawo fa addu'a ta karbu. Ya aka yi malam? Na ce to wani zai zo za ku ɗan gana. To Allah ya kawo shi. Na kwalliyarta ta yi wankanta abinta ya zo. Eh to sai da kwalliya da wanka, ya'ya 5 wasa ne? Ai sai an yi gyare-gyare ai. Yau a ɗan tattoshe wasu abubuwan haka ne a ɗan gyaggyara. Gida in ya tsufa ai sai an yi kwaskwari ma. Sai da ɗan filasta da fenti da ɗan goge-goge da makale-makale. Allah ƙara daraja. Wallahi ban Allah da kyakkyawan niyya ya zo. Ya gaisa ka komai da komai, ya ce ba damuwa shi. Daman ba kyau ne ya dame shi ko wani abu ba, kawai shi yana so ya aikin Allah ne, yana son hadisi nan da annabi ya ce ana wa kafilu yatimi ka hatani fil janna. Yana faɗin wannan saboda maza masu shegen buri da mutum ya ce wai zai yi aure shi sai mai kaza sai mai kaza. Akwai auren da ake dan Allah, aure dan Allah ba dan aure dan sha'awa ba. Mutum yakan yi aure dan ya rufa mace asiri, mutum yakan yi aure dan ya taimaki mace, yakan yi aure dan ya rufa mata asiri, ya taimaka mata, ya agaza mata, ba dan sifarta ba, ba dan matsayinta ba, ba dan kyawunta ba, ba dan yarintarta ko tsufarta ba, a kawai ya aure ta ne dan Allah kawai. Da haka shi ba abin da yake gabansa kawai dai suna zaman aure ne taimaka mata. Yana da kyau maza su samu wannan zuciyar. To kun ga wannan bawan Allah ya dace ya yi aure don Allah. Amma baiwa Allah nan da aka zo sai ta kira ni a ta ce malam Allah saka da alkhairi, wallahi ya mun karanta, ya mun yarinta, ba na so. Na ce a a a a a a a. Yanzu mutum saboda Allah ya zo kasuwa zai sayi mota, da tsohuwar mota da sabuwar mota a haɗa. An baka sabuwa ka ce a wannan sabuwa ce ta maka yarinta, ka fi son tsohuwa da daddiya fijo pickup ita kake so. Na ce ke yanzu ba riba bane gare ki, kina babbar mace ki auri miji wanda yake matashi kuma dan Allah zai aure ki. Ta ce a'a, shi ba taimako yake so. A'a. Na ce to Allah ba da sa'a. Ana nan ana kar kuma har yanzu ba a tafi ba, ana kar. Eh, shi ko tuntunin. To bari in gaya muku abin da yasa na gaya muku wannan, Allah taimake ku iyayena mata. Mun yi wannan mun gama abin bai yi ba.
Sai na ce to abin da za a yi, ka auri wata yarinya budurwa, amma ka kafa mata sharaɗi ka ce in ka aure ta to fa za ka ɗauko marayu a ko'ina, ni kuma ina da hanyar marayu, zan nemo maka 'ya'ya marayu ko nawa kake so. Ya ce malam ba ni guda biyu lafiyayyu. Na ce a barin baka ɗaya dai. Wallahi ni na sama masa yaro maraya na bashi. Ya je aure yarinya, aka yi ta shira da soyayya. A ba matsala wallahi, mu ai taimakon maraya daman annabi ya ce a taimaka. Eh, saboda tana so ta shiga gidan nan kam ta yaudare shi, ai ba matsala ba matsala. Aka zo aka yi aure aka yi komai. Shi ya ce shi guda biyu yake so. Na ce a tunda yarinya ce karama bata saba zaman auren makarka haɗa mata nauyi da yawa, ta kula da kai ta kula da marayu guda biyu, za ta tsufa da wuri, ba ta guda ɗaya dai. Sa shi a makaranta. Haka aka yi. An taƙaice miki da ƙarshe sai gashi ina sulhu tsakaninsa da yarinyar nan, matan nan ta ce ba wani uban da zai ajiye mata wani yaro a gidanta, ba za ta yi ba. Eh, a to ba ta zauna a gidan ba, ta riga ta ci sadaki yayi. Eh, ta shiga gida ta miƙe kafa. Yaron nan wallahi sai boarding muka sa shi, boarding school. Ta ce wallahi ba ta riƙe shi ba, ita ba za ta iya ba. In ya je makaranta ya dawo yunwa kaɗai ta sa yaro ta kuka, ba za a ba shi abinci ba. Shi kuma wancan ya tafi aikinsa, ina zai iya ganewa? Kyamara zai sa ta kula mai, yaro ya lalace ya shiga wahala. Ki duba halin mata, duba halin mata. Tana rana aka kawo ta inuwa. To da yawa daga cikin ku mata wallahi halin ku ba kyau, ba kyau, ba kyau. Ni ban ga dalilin da mace za ta kyamar ɗaukan maraya ba. Annabi ya ce da ni da wanda yake ɗaukan nauyin maraya kamar haka a gidan aljanna. Amma ba za ki ba. To kuna da zalunci na yara 'ya'yan riko ko marayu ko kuma me, ko kuma waɗanda iyayensu aka sake su, kuma ke ɗin mantawa kike yi. Nan gidan mijin yanda kike miƙewa kike shaƙatawa, wallahi wata rana za ki zama baki a gidan, in dai namijin wannan zamanin ne. Haka kawai ma wani sai sake matarsa, ana wasa da dariya ta raka shi, nawan Allah kiyaye, nawan Allah ya dawo da kai lafiya, kira shi ka isa lafiya lafiya kala, yana dawowa ya dawo da rai a ɓaci. Ya aka yi aka yi, wata rana ya zo ta gama masa wasa da dariya, ta yi masa wane ne, ta yi menene, irin an rabu ɗan nan. Kawai sai ya sa hannu aljihu haka, sai ya zaro takarda ya ce jima nan. Ta taho ta ɗauka, in ga an sa hannu aljihu ya fito, ta ɗauka shede magani ji alaku. To na faɗin shede ba don ɗeral. Eh, ya ce ga wannan, kawai sai miƙa mata. Tana murna ta ɗauka ko irin wasiƙa ne ta soyayya da maza suke rubuta wa matansu. Mazan da ba na yanzu ba, ban sani ba ko suna yi ko ba sa yi. Wai sai a waya ko? Ko kuma ya manta ya tura wa budurwarsa, ya manta ya tura miki ke ma. Za ki ga kofi aka yi. Duk wacce aka turo mata kin ga kofi ne, ko a wasu kin ga an yi kofi ne ba original ba, to ya tura wata ne ya turo miki, ke saura za ki ci. Tana dubawa ta ga ya sake ta. Me na maka? Ya ce ba komai, ruwanki ne ya kare a gidan, kafin na dawo ki haɗa kayanki. Shikenan. Suna nan da yawa irin wannan sakin da ake, baka yi wa miji komai ba ya sallame ka. To kin ga ba garanti zaman aure, za ki iya zuwa kin tara 'ya'yan da komai, a zo a sallame ki, a ɗauko wata kuma ta zo ta miƙe kafa ita ma. Iyaye na mata ku gyara, ku gyara halinku. Allah baya son zalunci. Duk wacce ta zalunci 'yar wani ko 'yar wata a gidan aure ko maraya ko kuma wadda iyayensa auren ya mutu sun bar gida, yayi zaman wahala, wallahi yara ba sa mantawa. Duk azabar da aka yi wa yaro a gidan iyayensa wallahi bai fiye mantawa ba. Mutum zai shekara 40 yana tuno azabar da matar babansa ta yi masa. Wataƙila Allah ya masa rufin asiri, Allah ya masa arziki, Allah ya taimake shi, ya zo ya samu wadata ya ƙi taimakonki. Ke kuma ba uwa ba uba, baban na kuma baban nasu ma mijin naki ya mutu. Wannan yaran da kika gana musu azaba su kuma yanzu suke cin duniyar. In kin kyautata masa kin ga zai kai ki umara ba fashi, ko ba uwarsa ba ne. In kin kyautata masa zai ce bari in gina wa matar babana gida. In kin kyautata masa tun kina yaro, tun yana yaro, zai ce kin taimake shi bari ya rufa miki asiri. Amma in baki ba zai ce raba da ita, ba azabar da bata mun ba.
A yi ta kawo kukan kina cikin wahala, ce a ba komai, haka Allah ya rubuta mata, mu ma da mun wahala. Eh, haka suke yi.